Rabi'u Rikadawa ya haɗu da sharrin AI a masana'antar TikTok. Kek ɗin miliyan 70 ya jawo cece-kuce a midiya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan masana'antar Kannywood kuma babban jarumi a masana'antar Kannywood, wato Rabi'u Rikadawa, wanda aka fi sani da Baba Ɗan Audu. To a halin yanzu fa ya riga da ya haɗu da sharrin AI bayan da aka haɗa masa AI na aure, inda ake ta ɗaɗɗorawa a shafukan sada zumunta. To a halin yanzu fa ya fito a karo na biyu, inda yake magana akan cewar gaskiya fa wannan AI da ake haɗa masa ba gaskiya ba ne. Domin ko fa shi a tsarinsa ma babu aure yanzu. Kar su zo su haɗa matarsa ko kuma dai su sa matarsa ta fusata. Domin kuwa shi fa a tsarinsa na rayuwarsa ma mace ɗaya ce, cewarsa. Sannan za ku ga yanda wasu yara wanda aka shirya musu birthday ɗinsu su su uku. A halin yanzu fa a wannan shekara ba a taɓa yin birthday ɗin da aka kashe kuɗi kamar na wannan yara ba. Inda a yanda wata majiya mai ƙarfi ake ta magana akan cewar wannan kek da aka yi wa yaran nan har kimanin naira miliyan 70. Inda wasu 'yan comment section suke ta magana akan cewar wannan almubazaranci ne. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Wai mata, me yake damun ku ne? Me yake damun ku ne? Most especially ma talakawa, talakawa nan. Kun kasa ɓoye hasada ku, kun fito da ita fili. Ne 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 dan an yi ma yaran nan birthday za ku zo ku ishe mu? Sanda ubansu da uwarsu suke zuwa suke neman arziki, kuna ina? Kuna ina? Kuma fa wannan abin da kuka ga an yi, ko ku ne kuka samu wannan daman, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai kun yi wa ƴaƴanku fiye da haka. Dan ka fa aka ce fa. Dan ka fa aka ce fa. Ko ku kuka samu wannan daman, sai kun yi wa ƴaƴanku na cikin ku abin da ya ci uwar wannan. To na menene ne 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 za ku zo ku isa mutane? Ku ƙyale yara su ji daɗin dukiyar uwarsu da na ubansu. Eh, arziki ne, Allah ne ya ba su. Ku ƙyale su su ci arzikin su, Allah ne ya ba su, ba uban kowa ba ne ya musu. Kun zo kun ise mu, kun addabe mu. Wallahi tallahi, ko ni in ina da abin da ya ci uwar wannan, in ban yi ma ƴaƴana ba in tafi a tsaye. Wallahi sai ne musu abin da ya fi wannan. Za ku zo ku ishe mu, ku addabe mu, kuna wani wai an je ana ma yara asara. Wallahi ba asara bace ba. Ba asara bace ba, dan dai abu ne na shekara ɗaya, ba fa kullum ake yi ba fa. Kai, ku ƙyale yaran nan su ci kuɗin uwarsu da na ubansu. Eh. Wai shi wannan ba yana da ƙani ba? Eh. An ce ai ya sake ta ko? Da Allah bai sake ta ba? Ai na ji kamar an ce ya sake ta. Da ya sake ta ai da yi musan abin yi. To ko ma dai menene da inda yana da ƙani. Za mu sa shi a addu'a, ko ba ka ba ne? Za mu sa ƙanin a addu'a in Allah ya yarda, ba zai rasa ƙani ba. A ba zai rasa ƙani ba, jikina na bani yana da ƙani. Yana da ƙanne ko? To kaji rabo ne fa. Wallahi tallahi rabo ne, in Allah ya yi ba sai ki kawai ana wannan ba. Ai lokaci yayi, amma ba na mutuwa ba. Saboda haka mutane, ku shiga taitayen ku. Ku riƙe hasada ku, ku rinka ɓoye ta. Ku rinka ɓoye hasada ku, eh. Da Allah da annabi ku ya ku yara su ji daɗin rayuwarsu. Yawwa. Sako daga nan gari mai tsarki. Makkatul Mukarrama. Eh, mutanen Makka da Madina ne suke magana da kansu. Ku kiyaye ni, ibada na zo, amma sanda kuka sani na kafa kyamara. Ku kiyaye ni. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kai, wani fresh nake, jiki duk rahamar Ubangiji. Jiki duk rahamar Ubangiji. Jiki duk zamzam da laban.
To jama'a, assalamu alaikum. Kwanakin baya na yi wani bidiyo domin yin kira ga irin al'umma nan da suke damuna da kisa. Na roƙi da su yi haƙuri Su daina kashe ni. Zan iya cewa an yi nasara, saboda an kwana 2 ba a kashe ni ba. Ban sani ba ko da suka ga cewan sun kashe sun kashe din ne na ƙi mutuwa, to yanzu sai suka canza wa gyambo ƙafa. Aka waye gari wancan sati suka ce tunda ba zan mutu ba, sai suka ga cewa to aure ya kamata su yi mun. Wannan sati da ya gabata aka riƙa yawo da wani hoto wanda shine wannan da kuke gani, da ake cewa wai a mako mai zuwa zan angwance da wata 'ya, ko Safina ce ko Safiya ce, 'yar asalin jihar Gombe. Aka riƙa yawo da hotuna ga sanan iri-iri, za ku gansu duka da niyyar cewan amarya ta ce za mu angwance da ita. To ana nan ana nan da suka gadi har makon ya ƙare, ma'ana Juma'a ta zo, weekend ya zo, suna sa ran cewan kai za ka tambaye su cewan to ina, ai ka ce za a aure, sun ce za a aure, to ina amarya, ko an yi auren? Sai su ga cewar to bari yanzu su nuna muku cewa an gama aure. Sai suka fara yawo da waɗannan hotuna da ke nuna alamun cewar an riga an ɗaura wannan aure. To wallahi wannan aure na ƙarya ne. Ba ni da masaniya dangane da wannan aure, ban san an yi min wannan aure ba wallahi. Yadda kuke jin cewan zan yi aure, haka ni ma nake jin labarin zan yi aure. Ban san sanda suka ɗaura min auren ba. Hasali ma yarinyar da suke haɗa ni da ita wallahi ban san ta ba. Sun ce dai yar asalin jihar Gombe ce. Kaga ban san ta ba, ban san kowace ce ba, amma duk inda ta fito ni wannan yarinya ina zargin duk yadda aka yi yar gidan AI ce. AI ya haife ta, da yake shi baya da kwaba, suka ɗauko yarsa suka haɗa ni da yar gidan AI, suka ce zan aure. To AI ne, ba da yadda zan yi. Shi AI ba abin da duk abin da kace yi zai yi, yaro ne ba ƙuya. Amma ku sani wannan aure ƙarya ce, wallahi ban san da shi ba, ban taɓa ganin ta ba, ban san sunanta ba, ban san daga inda ta fito ba. Haka kawai yadda kuke gani haka nake gani. Wasu za su ce me yasa nake wannan jawabi ko kuma yasa na fito ina wannan bidiyo. Abin da na fito ina wannan bidiyo, masoya ne, sai ka ji wani mutum ya bi ka a DM, ya kira ka ya ce ashe kuma an yi aure, ni ba gaya mana ba, ya baka gaya mana ba, ya kaza kaza. Abin sai ya fara yin yawa. Da gaskiya da ban yi ne, na so in ƙyale shi, shi ma ya kwaranyi. To sai na ga kiraye kirayen yayi yawa, kowa ya kira ya ce ai mu aure mu baka kyauta mana ba, an yi aure ba mu sani ba, a baka kyauta mana, mun dinga mun ga sanarwar za ka yi aure wa to shi sa ni shi to wannan aure na aure wannan aure dai.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Rabi'u Rikadawa ya haɗu da sharrin AI. Duk wanda bai san waye Rabi'u Rikadawa ba, wannan fitaccen ɗan masana'antar Kannywood ɗin nan wanda aka fi sani da Baba Ɗan Audu. A halin yanzu fa ya haɗu da sharrin AI bayan da aka haɗa masa AI, ko kuma dai in ce bayan da aka ɗaura masa aure da AI. Inda a halin yanzu fa babu abin da AI ba zai iya yi ba, kawai rai ne ba zai iya siya ba. Amma duk wani abu da fa aka sani na tambaya ko kuma dai haɗa abubuwa, to AI tabbas zai iya yin shi. To a halin yanzu dai Rabi'u Rikadawa ya haɗu da sharrin AI. Sannan kun ga kek ɗin da aka shirya wa'annan yara guda uku. Inda a halin yanzu fa ya jawo cece-kuce a TikTok, inda har ta kai ta kawo wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Real Good Girl. A halin yanzu fa ta fito inda ta tofa albarkacin bakinta, inda take magana akan cewar fa kuɗi kuɗi ne, ko da ita ce take da kuɗin nan dole sai ma ta yi abin da ya fi haka. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.